Wannan shine dashboard na wannan system, wato kamar makaranta kenan, wanda shine landing page wanda mutum zai fara gani. Amma kafin nan dole mutum zai fara login. Saboda haka zan yi login kamar yadda kuke gani. Yanzu zan yi login da account ɗina, zan shiga ciki. Bayan na login, zan shigo cikin nan. Kamar da kuke gani, ga azuzuwa nan. Muna da wannan ajin primary 3B. Kamar kuke gani, adadin ɗaliban da ke cikin wannan aji za ku gan shi, ganin 3 students. Manage students, nan ne kofa ta aji, nan ne za a shiga cikin ajin a yi adding new student, a yi adding din exam record din shi, a yi editing din shi, duk wani abu da ya shafi student din da ke cikin wannan class. Za mu danna manage student domin yin shi. Sannan muna da edit, wato nan idan muna son canza sunan aji. Muna da delete domin goge aji. Yanzu zan danna edit, ku gani. Bayan na danna edit, kun gani, zan iya canza sunan aji daga primary 3B zuwa primary 3A. Zan canza sunan science, motto din class, yan science na koyi. Zan iya adding in yi save. Bayan na yi save, system din za ta update din sunan. Kun ga ta canza shi da primary 3A kamar da kuke gani. Sai kuma abu na gaba shine manage student, wato idan muna so mu shiga cikin ajin mu yi mu kula da yaran da a ciki, mu yi exam record din su ko kuma goge ɗalibi. Kamar da kuke gani, wannan ajin na primary 3A muna da ɗalibi guda, ga nan Ayuba Abdullahi, ID din shi 005, parent name kamar da kuke gani. Kafin nan muna da register a new student, wato idan muna so mu ƙara sabon ɗalibi cikin wannan ajin, za mu danna register a new student. Zan danna register a new student. Za ku ga za mu bashi admission number, misali 00006, full name ɗine Ayuba Abdullahi, parent name Umar Abdullahi, example, phone number ɗin iyaye wannan. Yanzu za mu danna register, wato mun kirkiri sabon student ko kuma mun samu sabon ɗalibi a cikin primary 3, kuma shikenan, record ɗin shi ya riga ya shiga cikin database na makaranta. In ana buƙatar ta kawai da ID za a yi amfani. Yanzu za mu shigar da record ɗin ne na exam. For example, muna so mu shigar da record ɗin na exam, za mu danna record. Bayan mun danna record, za ku ga abin ganin mun samu, ga fields nan mun samu na courses ɗin shi, wai abubuwan da yake yi. Ga sunan makaranta, ga yana muna da mathematics, maths, ga yana English, science. Kamar da kuke gani, muna da first CA, second CA da exam, ko ne ga adadin makin da aka son a ci. Sannan za a yi total a bashi grade. For example, zan cika wannan exam. Misali, za mu ce mathematics 20, second CA 20, exam ya ci 60. Zuwa za ku ga system din ta yi calculation ta automatic har ta fitar da results, ta bashi A. Wannan tsarin baya buƙatar sai malamai sun rika aiki da takardu ko da mi, za su yi komi ne ta automatic, kuma bayanan suna aji a cikin database mai tsaro mai kyau. Kamar yadda kuke gani yanzu, kun ga na yi record din wannan jarabawa ta shiga na, kuna gani ko wani na cika. Kuma da zarar malami ya kure wurin sa maki, maybe ya ƙara fiye da yadda at exam record ga makaranta, misali exam record na 60 marks, sai malami ya kure sa 61, system za ta bashi error message, gashi nan kun gani. Amma in sa 65 kuma already za ta bashi the same. Amma da ya sa 60 normal komai zai tafi, ko ya sa ƙasa ga 60 komai zai normal. Za mu sa 60. Bayan mun kammala gaba ɗaya, za ku gani ga exam ɗin nan, total 100, ga nan 80, 90. Grade, system ita kawai ke calculation ta automatic, tana bashi maki based on yadda school ɗinku ta tsara ya take son grade ɗinta. Total ga nan 885, ga nan average ɗin shi kuna gani. Da yanzu bayan mun kammala kai, za mu danna save record. System za ta record din shi, record save successfully. Yanzu bayanan wannan student ya riga ya shiga database, ko yaushe ko wani lokaci yana nan. Sannan parent, iyayen ɗalibai, za su iya duba wannan result din yaron su ta online. Zan nuna muku inda za mu shiga mu duba wannan result na wannan ɗalibin da muka saka. Za mu danna OK. Bayan nan za mu yi back mu koma baya. Yanzu kun ga yadda ake kirkirar ɗalibi da kuma adana bayanan shi. Idan muna son gyara ID din ɗalibi ko wani abu nashi, ga nan za mu edit. Idan muna son delete, za mu iya gogewa. Yanzu abu na gaba shine zan nuna muku check result, wato idan za mu duba result, maybe an gama exam an sallami kowa, yara da iyaye za su yi amfani da ID din da makaranta ta ba ɗalibi domin su duba result din ɗalibin su, kuma har su iya yin printing su buga su aji. Kamar da gani, muna check result. Za mu shiga cikin wannan file mai suna check result. Bayan mun shiga, kun ga portal din da za a iya cikin student exam. Kawai abin da za a yi, za mu saka ID din da makaranta ta ba wannan ɗalibi. Misali, wannan ɗalibin da muka kirkira 006, za mu danna add ID din shi, ko kuma za mu iya kirkirar wannan system based on the ID din da makaranta ke so. Za mu danna view report card. Bayan mun danna, za ku ga report card din ya fito mana: student name Ayuba Abdullahi, class primary 1, admission number 006, academic. Ga nan kuna gani, ga already ta yi mana calculation har results, ta bashi results. Ga mai gani muna da total, ga percentage, class position. Class position shi ma system za ta nuna shi. Grade, system za ta yi dubi da based on yawan ɗaliban da a cikin wannan ajin, sai ta bashi grade din shi. Kun gani, result, status promoted, ga nan. Sannan yanzu za a iya printing din wannan ta wannan, kamar print official. Za mu danna print official copy. Da zarar mun danna, za ku gani gashi nan ya fito. Za mu iya saving din shi, save as a PDF. Za mu iya saving din shi as a PDF kuma shikenan. Kun gani, ga nan mun riga mun saving din shi a PDF. Idan za mu je cikin gallery din mu, za mu gan shi. Kun gan shi, ga nan parent portal, ga nan. Da mun danna cikin gallery din wayar mu, za mu duba mu ga wannan report cards wanda iyaye za su iya fitar da abinsu ko kuma makaranta ta fitar ta ba ɗalibi. Kun gan shi. Yanzu kun ga yadda report card din ya kasance, ga nan kamar da kuke gani. Kun gani, ga nan, ga report card nan. Wannan shine kaɗan daga cikin wannan aikin da wannan system take yi. Sai kuma abu na gaba shine wannan system tana bambance wane ne malami, sannan wane ne admin. Sannan admin yana da damar bawa ɗalibi access kawai ne ga class ɗin shi. Misali, Muna da malami fiye da 100 a wannan makaranta. To muna da admin panel wanda admin ke sarrafa malamai. Zai iya goge malami, zai iya disable ɗin malami, zai iya bashi access ga class ɗin shi. Misali, muna da manage student a wannan admin panel. Wannan gidan admin ne, shi yake iya sarrafa shi. Admin zai shiga cikin email ɗin malamin da yake so. Misali, ga wannan malami suna ayubaabdullahiumar@gmail.com. Malamin zai shiga cikin manage access, kawai zai bashi access ga classes ɗin da yake karanta su. Misali, wannan email ɗin yana karanta su a primary 3A, admin zai bashi dama access. Kun gani, yanzu wannan malamin zai iya shiga cikin primary 3A. Amma idan admin bai bashi dama ba, to babu wani malami da zai iya shiga cikin wani aji, balle har ya taba system din wani malami ko a samu wani kuri. Idan kuma admin ya bashi access gaba ɗaya ga classes, to wannan malamin na da dama ya shiga. Idan kuma admin kawai ya cire access gare shi ba ce ga class ɗaya, to wannan malamin wannan class ɗaya yake da iko. Kamar yadda gani, system za ta nuna ma admin duk wani malami da take cikin wannan makarantar, kuma zai iya shiga ya goge wannan malamin ko ya anshi dama daga gare shi ya ba wani. Wannan kaɗan ne summary daga cikin da wannan system ɗin take. Kuma duk waɗannan bayanan suna can a back end, wato suna can a database aje, wanda ku kaɗai ne za ku iya shiga can ku duba abin ku, ku goge wanda kuke so ko kuma ku yi adding ɗin wanda kuke so. Kamar kuka gani, muna da dashboard. Gani na nuna muku dashboard. Muna dashboard, muna admin panel, na nuna muku classes, su ne azuzuwan mu. Check results, inda za a check result. Muna da online meeting, inda za ku iya hawa online ku yi meeting. Muna da help center, wato inda ku da mutum na buƙatar taimako. Ga log out domin mutum ya fita daga cikin system. Yanzu nuna muku misali na wannan online meeting wanda za ku iya yin online a cikin wannan system, ko da kowa bai tare, ko da ku ba sai an. Sannan muna da add new class, wato idan muna so mu kirkiri sabon aji, za mu sa sunan aji misali, sai taken aji, misali artificial intelligence class. Za mu danna save, shikenan ajin ya kirkiru. Kamar yadda kuka ga, wannan system din tana taimakawa makaranta sosai domin ta shiga cikin digital system. Wannan tsarin haka aka yi ma wannan makaranta, amma kuma za ku iya bada yadda kuke so naku tsarin fiye da wannan, kuma ko kuma daidai wannan, ko kuma wanda ma bai kai wannan ba. Ya danganta yanayin makaranta da kuma irin tsare-tsarenta. Assalamu.